To har yanzu dai a Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ta umarci babban sifetan 'yan sanda ya kai mata gwamnan babban bankin ƙasar nan da ranar Talata mai zuwa. Majalisar ta yanke wannan hukunci ne bayan ta gayyaci gwamnan babban bankin har sau biyu amma ya ƙi zuwa. 'Yan majalisar suna so ne su ji daga bakin gwamnan dalilin da ya sa ba za a ƙara wa'adin daina amfani da tsaffin kuɗin da aka sauyawa fasali ba, waɗanda bankin ya ce za su daina aiki daga ranar 31 ga wannan wata na Janairu. Daga Abuja ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
'Yan majalisar sun kai har wuya ne sakamakon gazawar gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele wajen bayyana a gaban wani kwamiti na musamman da majalisar wakilan ta kafa. Kasancewar har sau biyu kwamitin na sa lokaci, amma gwamnan babban bankin ya bar su suna jiran gawan shanu, shi bai je ba bai kuma tura wakili ba, wato ba wan ba ƙani. Gashi kamar yadda 'yan majalisar ke cewa sun zaƙu su ji daga bakinsa kowane dalili ne zai hana ƙara wa'adin daina amfani da tsaffin takardun kuɗin da bankin ya bayar, wato ranar 30 ga wannan wata na Janairu. Honorable Abubakar Yunus ɗan majalisar wakilan ne daga jihar Gombe.
Zama ya yi zafi. An aika masa wasiƙa ne aka ce shi ya zo kuma ya zo da daraktoci daban-daban. Sai ya rubuto mana wasiƙa cewa ya bi shugaban ƙasa da ya fita tafiyan nan da ya yi zuwa ƙasan waje. Kuma sai ya yi shiru bai ce komi game da daraktocinsa ba. Kowa ya fusata. Kakaki ya gabatar da ƙuduri ne da aka zartar. Ya zama dole ne ya bayyana a gabanmu, ya ansa tambayoyi. An matsayi da ƙuduri, an ba Inspector General of Police marching order na ya tabbatar ya kawo mana gwamnan Central Banki daga yau ɗin nan har kafin majalisar sake dawa ran Talata.
Kazalika kwamitin ya gana da shugabannin bankunan kasuwanci da ke Najeriya, duka dai da nufin jin ta bakinsu inda gaskiyar magana take game da ƙarancin da ake fama da shi na sabbin takardun kuɗin. Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ɗan majalisar wakilan ne daga jihar Kano.
Su ma mun kira su ne don mu ji abin da babban banki yake faɗa da su abin da suke aikatawa, mu haɗa guda biyun mu gani shin waye yake da gaskiya, waye ba shi da gaskiya, waye yake cewa an ba shi kuɗin bai bayar ba, waye yake cewa ba a ba shi kuɗin ba. Kowa ya zo ya yi magana saboda mafi yawancin kuɗaɗen da ake ba su, abin da muka sani zahiri da mutanenmu suke faɗa shine ba a biyan mutane sabon kuɗi ta kan counter, sai dai ka je wannan inji na ATM. Saboda haka mutanenmu suna cikin wahala. Garuruwanmu da ba su da ATM ɗin kwata-kwata, babu banki, babu ATM, ya za su yi?
Daga bayanan bankuna yanzu sun nuna akwai isasshen sabon kuɗin ko babu?
Babu isasshen sabon kuɗi, kuma su ma sai wani wale-wale suke yi. Shi ya saka muka so a ce babban banki ya zo ya faɗa ya ce mun ba su kaza, su suka ɓoye, sai mu sani.
A Najeriya dai babu maganar da hankali ya koma kanta kamar maganar canjin kuɗi. Sakamakon ƙorafin da mutane ke yi daga sassan ƙasar daban-daban, mutane na kukan ƙarancin sabbin kuɗin, gashi kuma wasu sun daina karɓar tsaffin takardun kuɗin, saboda haka hada-hada na nema ta gagara, rayuwar jama'a kuma na ƙara ƙuntata. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.